Abin da yanzu ya kamata mu gane shine ta yaya ne ake gane biɗa. Wannan shine babban matsala. Mun yarda da cewa dukanmu biɗa ba kyau. To amma ya ne za ka yi ka gane abu kaza biɗa ne? To shine zan baku formula guda huɗu ko guda biyar. In ka gane wannan abun, to daga yanzu za ka gane menene biɗa. Wannan su ake ce musu dawabitul biɗa, da ya ake a gane biɗa kuma a bambanta ta cewa abu kaza ba biɗa ba ne. Dabiti na farko shine duk abin da ya zama biɗa to zai zama yana da alaka a cikin addini ne, kuma an yi ne ana so a samu lada, kuma ana neman kusanci zuwa ga Allah. Ku gane wannan abun, ka'ida kenan ta farko. A kan wannan ka'ida ne da mutane suke ruɗewa. Wasu kuma ba ruɗewa ba ne, jahilci ne. Wasu kuma summun bukumun umyun ne fahum la yarji'una. Ana maganar biɗa sai mutum ya ce maka rediyo fa, sai mutum ya ce maka jirgin sama fa, sai mutum ya ce maka hita fa. Wannan shine summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Manzan Allah sai ya ce man ahdatha fi amrina, a cikin al'amarin mu na addini, kai kuma ka zo kana ce jirgi, na ruwa annabi da jirgin ka. Fi amrina yana magana kan harkansa, harkan da ya zo. Manzo Allah ya zo don ya harkan jirgi ne, ya zo don ya karantar da addini. A cikin harkansa ne kar ka sa masa baki, amma jirgi na ruwan shi da jirgin ka. An fahimci wannan? Don haka dabiti na farko shine biɗa tana shiga cikin ainun ɗaya ne banda ɗaya ainun ɗin. Akwai abubuwa guda biyu, shine al'adat da kuma al'ibadat. To biɗa tana shiga cikin ainun ɗin al'ibadat ne, ba ta shiga cikin ainun ɗin al'adat. Al'adat shine harkan al'adu, harkan zamantakewa ta duniya. Duk wannan biɗa ba ta shiga ciki. Kai a musulunci ana son a yi biɗa ne a cikin abubuwa na al'adat. Allah ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ku gani a duniya naku ne, ku yanda kuke so da shi. Don haka Allah yana so a yi biɗa a cikin harkar. An fahimci wannan ko? Allah ce huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ya kirkiri halittar ku daga ƙasa, sai ya ba ku renon ƙasan, ya ba ku riƙe ƙasan don ku haɓaka ta, ku kawo abubuwa sabi, duk abubuwa na ci gaba, science and technology. Allah ce ai haka shine wasta'marakum fiha. Haka Allah yake so al'amarin duniya ai ta kawo abubuwa sabi, amma al'amarin addini a tsaya cak, kar a ƙara, kar a rage. Shine bambancin ainun da ainun. Jama'a an gane wannan? Kuma duk wanda ya aikata biɗa yayi ne akan yana neman a bashi lada, ko kuma yana so ya jingina shi da cewa wannan harkar harka ce ta alheri ta addini. In mutum ya kawo wani abu wanda bai da alaka da addini, sai mu ce masa you are welcome, kuma sai a karɓa a ci amfaninsa. Amma yana da alaka da addini, to addini baya buƙatar ƙari ko ɗaya, kuma baya buƙatar rage. Dalilin da yasa kenan idan mutum yanda zaka ƙara gane wannan ya ne ake biɗa ya jingina shi ga addini kuma abun ya zama biɗa ne ba sunna ba, shine ita biɗa zaka samu bata da iyaka. In aka samu ƙofa ta shigo, to za a yi ta buɗaɗa ta, a yi ta faɗaɗa ta. Amma abin da addini, in manzon Allah sai ya zo ya ce ku, Allah ya ce ku yi sallah, manzon Allah ya raka a huɗu, to har duniya ta daɗe ba za taɓa ƙara daga raka a hudun nan ba. Ko zai yi wa ƙara? Alola, tun da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin alola, yana shafa kunne sau ɗaya, ya shafa kai sau ɗaya, to ba yanda za a yi kuma a ce wata rana mutum zai zo sai ya wanke kan kuma ka ce yayi daidai. Ba zai taɓa yiwa ba, saboda shi ba a bukatan ƙari. Ko da nakan ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi kyau, to ya fi muni ne, ba ya fi kyau ba. Wanda ya wanke kai ai ya fi kyau akan wanda ya shafa, ko wanda ya zo yin taimama. Shi saboda shari'a ita ba ruwanta da hankalinka. An ce a wanke da ruwa don a yi tsafta, da babu ruwa kuma sai aka ce a sa ƙasa a ƙara ɓatawa. To shine mai kyau ɗin, saboda irin na manzon Allah ne sassa, kuma ba za taɓa gyarawa ba. Amma in biɗa ce, in mutum ya kawo wani abu ya samu shiga, to sai a samu sai a ɗan ƙara. Ku bani misalin wani abu ɗaya da kuka sani. Duk abin da zaka iya tunawa na biɗa, in aka fara, to wanda da suka fara kullum yana ƙaruwa, ana samun ci gaba. To yanda ake gane biɗa kenan. Kace maulidi? Maulidi biɗa ne? A to mu sashi a cikin wannan mahangar mu gani. Sai mun gama karanta wannan jawabin din za mu gane zai samu shiga ko ba zai samu shiga cikin biɗa ba. Amma daga nan dai in muka tsaya za mu tambaya mu gane duk wani abu na addini in addini ne.
Kuma gaya ce a cikin addini, to akwai ka'idojin da yanda ake yin sa. Shi yasa su sallah akwai farillan sallah, akwai sunnonin sallah, akwai waye mustahabban sallah a cikin littattafai. Akwai farillan maulidi ko? Akwai sunnoninsa, akwai mustahabbansa. Sannan kuma lokacin yanda aka fara shi da haka ake har yanzu. Sannan asalin maulidin da aka shigo da shi na waye? Na annabi. Daga baya kuma sai waye samu shiga? To wannan da haka ne ake gane bid'a. Kuna ganewa ko?